Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi babi na 43. Faiza ta ce, "Kai mama, mutanen nan ba sun wuce duk yadda muke zato fa, ta ko ina abin arziki a jike yake, ba ga mami ba, ba ga uban ba, hatta shi kansa Abdullah din mai tsantsar abin duniya ne." Mama Hafsa ta ce, "Ke sai yanzu kika san haka kenan? Ai shi yasa na tsara a uwar duk yadda za su ba da sadakin kamar dai yadda suka ba da na waccan irin masu tsatsan nono, gidaje shida da motoci. Kin ga ai an ninninka kenan." Fa'iza ta ce, "Kai mama, kina wuta, ina bin ki da fetur wallahi." Ta miƙa ma uwar hannu suka kashe, sannan ta ce, "Ke in banda bana so abin ya wuce wannan lokacin, ai da wata ƙasar za a kai mu mu zaɓo kayan gado. Kin san su masu fita ne, sun fi sanin inda za a samu nagari." Fa'iza ta ce, "Dakata mama, ban gane maganar ki ba. Ai a haka ma dole ne kayan kicin, lefe da sauran kayan duk a waje za a siyo su. Ai ba wani batun dan za a yi biki wani a ƙwararren lokacin, tunda dai ba a riga an soma raba aibi din ba. Me zai faru abin da an ce shi daɗi sai yayi kusan wata 4 kafin ya dawo, ko ana sauran sati ne ya dawo aka ɗaura, ai dai an ɗaura, kuma komai kwakwa da nacinsa dole ya haƙura." Mama Hafsa ta ce, "Haka ne fa, kina babban banza kawai. Ai ni na fi son ki samu kamar wata ɗaya da aure Abdallah a kanki kafin ya dawo, sannan na san mun ɗan fara tatsan abin da muka tatsa kafin ya zo ya hana mu rawar gaban hantsi. Akwai abubuwa na musamman da na nemo zan tsuma ki da su saboda Abdallah ɗin, don haka ana ɗaurawa zaki lillike masa a jikinsa sai yadda kika yi da shi. Idan ya ɗanɗana zamar ki kuwa zai nannaƙe miki har sai kin dinga korarsa." Fa'iza ta saki shewa don murna haɗe da girgiza nonuwa irin da yadda manyan 'yan iska ke yi. Ta ce, "A'a, haba dai mama, ba wani korarsa da zan yi, ai sai dai na kwashi da can." Kuma ta yi shiru, jikin Fa'iza ya mugun sanyi tuno halin Abdallah da ta yi. Mama Hafsa ta ce, "Kar ki taɓa damuwa, na ga kin wani canza, ki sha sha'anin ki diyata. In dai Abdallah ne muna nan, zaki zo har nan ki bani labarin komai. Ke ma ai yanzu kin zama babbar yarinya." Fa'iza ta miƙe tana dariya har za ta fita, kuma ta dawo ta ce, "Mama, ki gaya wa mami fa, ni na fi son mu zauna a cikin gidan nan a fat ɗin Abdullah, ba zan zauna a wani guri ba." Mama Hafsa ta kalle ta, ba zan ce, ta ce, "Me yasa ke tsamiya ce? Ga gida can ke kaɗai, babu wani ɗan sa idon da zai damu rayuwarki da takura wa 'yar uwar miji, komai kuma yayi a gidansa, sai abin da yake so zaki canza." Faiza ta ɗan saki rage murya sosai ta ce, "Ke Abdullah ɗin nan fa da yake gani bai da kyau fa. Ni na fi son ko me za a yi gani ga uwarsa, mai sa shi yayi mai hana shi ya hannu. Yanzu kina ganin duk abin da aka sha wahalar yi a kansa, idan ranar aka kai ni ma ya ki zuwa fa gidan fa. Kin ga tun a nan ma wani abin zai karye, idan kuma a nan ne fa. Na san ƙaryar shi ta sha ƙarya, dole mu kwana tare." Mama Hafsa ta ce, "Kuma fa haka ne." Faiza ta ce, "Ke dai ki ce mata ana za mu zauna kawai, na ga fat ɗin nasa ma wata aljannar duniya ce." Mama ta ce, "To ni ina zan wani san hakan tunda ba shiga na taɓa yi ba. Kin ga haka ma za a yi, bari ki ga na koma gunta." Kwana 8 kenan da yin maganar a maimakon ranakun bikin Fa'iza. Mama Hafsa da Fa'iza da kanwar Fa'iza Rahama suka lula waje haɗo kayan amarya. Mami ta buɗe musu account ɗinta sosai su yi yadda suke so. Abdullahi ya shiru kansa a sakwane bayan ya gama jin abin da mami ta faɗa cewar ya rubuta takardar gidaje guda shida da motoci hawa guda shida a matsayin sadakin Fa'iza. Kansa har ciwo ya fara yi saboda girman al'amarin, amma ko ɗagowa bai yi ba. Ya ce, "Shikenan mami, za a yi yadda yake so." Fita zai yi amma ya kasa, dole ya dawo fat ɗinsa ya kwanta. Ya yi shiru, kullum abin ma gaba yake yi, babu wani sauƙi a cikin lamarin sai ran da Allah ya kawo. Kwanaki sun shuɗe da yawa, komai ya gyaru a ma'aikata, amma banda ɓangaren rayuwarsa. Tun da ya rabu da Aisha bai kuma ganin wani mai kamanninta ba sai a hoto. Wani lokacin har wani ɗan shawagi yake yi da daddare akan hanyoyin gidajensu ko gidan Anti Maryam, amma cikin ikon Allah kamar an yi ruwa an ɗauke. Ko a ƴan uwanta bai taɓa cin karo da kowa ba. Sau ɗaya ne ma ya taɓa hango Umar akan mashin, traffic ya tsayar da su, kuma ba a hannun da yake ba ne. Kafin ya yi wani yunƙuri tuni sun wuce. Ya yi ta hange-hange bai ga ko alamarsa ba, amma ranar ko ba komai ya ɗan ji daɗi har ya yi ta yi wa masu gadi da ma'aikatarsa kyautar kuɗi, balle Salis da a ranar ya warke. Duk yadda mami ta ce haka yayi, komai kamar yadda ta ce haka yayi.
Da ya yi niyyar sanar da Daddy, sai ya ga kamar idan ya faɗa tamkar ya kai ƙarar Mami ne, don haka kawai ya ƙyale, tunda dai abin ba gagara zai yi ba. Haka ya buɗe account ya fidda kuɗi masu ɗimbin yawa, kuma yadda ya siya komai na sadakin Fa'iza haka ya kwashi maƙudan kuɗin ya zuba a account ɗin Aisha wanda ya buɗe mata, hatta pin ɗin ATM da card suna hannunta ya bata tun ana gobe za su rabu. Bai dai yi mata bayani ba ne. Haka kuma daman yawanci yana tura mata kuɗaɗe a cikin salary ɗinsa, don shi tunaninsa tana can tana buƙata da su. Ya tuna wata antin ɗinsa a Egypt sanda suka je ta kalle shi cikin yarensu ta ce, "Abdullah, matarka na da kyau kuma tana da shiga rai. Ko zaman mintuna 5 kuka yi da ita, kyawunta da yanayinta mai tsayawa mutum a rai ne." Ya dafa kanshi da duka hannuwansa yana jin kamar ya saka kuka, ballantana shi da ya zauna tare da ita, ya kusance ta, ya san daɗinta. Sannan wai Dr. Sagir zai ce wai ya rage tunaninta saboda ya rame da yawa. Ai babu ranar daina tunaninta sai ranar da aka kawo masa a barsa. Satin su Fa'iza 2 Mama Hafsa ta azalzala mata akan su dawo saboda shirye-shiryen biki. Mama Hafsa ta yi ta yi da ita, amma ina, ita kuma Fa'iza ta kafe ita lallai sai ta gama abin da ya kawo ta. Don haka dole ta sa mama ta barta ta fara yin gaba saboda ta ɗan yi shirye-shiryen cikin gidan kuma a fara rabon aibi. Fa'iza kuma ta yi alkawarin dawowa zuwa wani sati. To ba yadda Mama Hafsa ta iya, haka ta yarda, a cewar ta dai dama ce ta samu shi yasa ita Fa'izar za ta tsaya din. Kai tsaye Sokoto Mama Hafsa ta sauka ta fara raba goro, sannan ta je Kano kwananta ɗaya ta dawo, ta sa Mami ta aika da duk wasu kayan aure can Sokoto. Haka kuwa aka yi, hatta makota sai da mama ta sa aka yi musu fenti saboda in ɗaurin auren idan an zo a ga layin da haske. Ta kama iri-iri take, diyarta za ta auri mai kuɗin wuce sa'a. Ta ce wanda duk ta ga dama shi za ta taka ta kwana lafiya saboda naira ta zauna a lokacin, kuma da gaske ta zauna ɗin. Fa'iza ta dawo ƙasar, amma sai da suka yi sati 5 da kwanaki, ai kuwa ta sha tsinuwa da zagi iri-iri a gun Mama Hafsa, don ko goro ma da aka rarraba wa mutane sai da aka tambayar Fa'iza. Ita ko aka dinga cewar amarya ana can ƙasar waje ko siyayyar aure. Fa'iza ta ƙara sati 3 akan yadda suka yi da Mama Hafsa saboda tana son a gyara mata jiki. Don haka hatta injin ɗaya fata da gyaran jiki sai da ta shiga, kuma kai tsaye gidan Mami ta zarce da suka dawo, bata yi Sokoto ba saboda ba ta son Mama Hafsa ta ɗibar mata wasu kaya da ta siyo ko ta ce a ba wa ragowar kannanta. Gidan Mami gaba ɗaya ya rikice a lokacin, ta kai ta kawo ko kwanan Abdullah baya yi a gidan saboda Mami ta karɓi key ɗin part ɗinsa. Wai nan Fa'iza za ta zauna, daman kuma akwai extra rooms wanda Daddy ya sa aka gina tun aurensa na farko. Duk suka yi packing ɗin wasu kaya gefe aka shiga shiryawa Fa'iza ɗakinta, don haka shi kansa Abdullah ya tattara abubuwansa masu muhimmanci ya kulle bedroom ɗinsa ya koma kwana a wani part ɗin, don bai iya zuwa gidansu na aurensa da Aisha saboda shigarsa ya fi komai tuna masa da ita da komai nata, don hatta kayan da ta sa a ranar da za su rabu suna a gefen gado cikin basket ya gansu. Ranar da ya je gidan kwaso wasu muhimman files, hatta kayan da ta yi ma 'yan uwanta tsaraba suna cikin akwatuna, duk suna nan yadda suke. Ranar da ya shiga kasa fitowa lafiya yayi, dan har zazzaɓi ya ji a jikinsa kafin ya baro gidan. Iyakar rikicewa kuwa gidan Alhaji Isa haka yayi, dan hatta masu gadin gidan sun fahimci haka, kowa surutun yake. Ita dai Mami sai abin da aka tsara shi take yi, shi ko uban gayya duk abin da Mami ta ce shi zai yi to haka yake yi. Minar ko duk fashi take da kowa a gidan tun rabuwar Aisha da dan uwanta. Hatta Mami ba ta kula ta sosai, sai ya zama dole sai ta yi na apart ɗinsu ba ta sauko ba, sai idan Mami ta aika ta zo, idan ta zo ma babu wani sakin fuska, don ko gaida Mama Hafsa ba ta yi. Tima kuwa da ita tafi kowa sanin halin Mami, ita ke jin jiki sosai, dan ganin yadda Mami ta koma yanzu yasa kullum sai ta yi kuka a ɗaki, tana lura da ita da duk yanayin da take ciki. Yanzu babban abin da ya fi firgita ta, Mami sai ta yi fiye da kwana 3 ba ta yi sallah ba. Wannan abu shi ya fi komai tada mata hankali, don haka kullum sai ta yi ma Mami addu'a Allah ya dawo da ita daidai. Don haka ya zama hatta ma'aikatan gidan idan kaga an ɗan taru to kuskus ɗin abin da ke faruwa a gidan suke yi. Aka sa bikin Fa'iza sati 2 masu zuwa, haka Abdallah ya shaida wa Daddy ta waya. Daddy ya ce babu komai, shi dai ya yi ta addu'a Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Kwana 5 ya rage ɗaurin auren Abdallah, ya shiga part ɗin Mami ya Danka mata files ɗin gidajen da motocin kamar yadda ta ce masa ta karɓa ta gani, sannan ta miƙa Mama Hafsa domin a ranar ta doka sammako tun safe a gidan. A dalilin Fa'iza ta je Sokoto jiya a yayin da Mama Hafsa ba ta nan yasa ta kwaso akwatunan lefe ta kawo fat ɗinta Abdallah inda za ta zauna ta kulle. Tun a jiya Mama Hafsa ke bala'i babu abin da Fa'iza ta bari ko irin dan mai da za su raba wa mutane bare dan abin da ake cirewa na uwa. Mursisi Fa'iza ta yi ta ce komai na ƙasar waje ne ba irin na rabo ba ne, za ta siya na rabon a ba wa mutane. To Mama Hafsa ta riƙe fayil ɗin gidaje shida cif da motoci shida, sai ta kuma ta canza shawara don wani tunani ne ya zo mata, hakan yana nufin Abdullah ba za shi ɗaurin auren ba kenan. Gashi ta yi niyyar ana gama ɗaurin auren za ta sa a kirawo shi idan ya shigo, da akwai wani turare da boka ya bata ya ce ta turara wa Abdullah, da ya shaƙi hayaƙin take zai ji komai ya canza masa, sa'uwar da ta haife shi bai kuma ganin darajarsa kamar ita. Shi yasa ita kaɗai ta san da wannan, don ko Fa'izar bata bari ta sani ba. Na haka sai ta sa mami ta sake kiransa a waya ya shigo, ta miƙa masa fayil ɗin cewa ya ajiye a gunsa, ranar ɗaurin auren ya taho da su. Babu yadda zai yi, dole ta sa ya karɓa, don shi ma har cikin zuciyarsa bai yi niyyar zuwa ɗaurin auren ba. Shi yasa yayi hakan. Yadda ya yi ma Mama Hafsa ta ƙara gane dabarar ta ta yi daidai, don abin da ta zarga haka ne, ba shi da niyyar zuwa, da kuwa ya cuce ta ya sa ta asara mai tarin yawa. Dan banzan yaro mai ɗan karen taurin kai, wannan har ya zarce uban nasa, ta faɗi haka a ƙasar ranta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.